Iyaye, kai har ma mai iyaye, balle yaro na goye, kina share hawaye.
Tirƙashi masu iya magana na cewa alkhairi danko ne baya faɗuwa ƙasa banza. A ci gaba da farantawa al'umma rai da ɗimbin ayyukan alkhairi da gwamnati mai ci yanzu ke yi, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya Dauda Lawal ta gabatar da ɗimbin kayayyakin abincin tallafi ga al'ummar jihar Zamfara na watan Ramadan, musamman ma mata, inda ta ba da kayayyakin a ƙananan hukumomi 14 da muke da su domin al'umma su samu su gabatar da ibadodi cikin watan Ramadan. Su ma wuraren 'yan gudun hijira daban-daban sun amfana da wannan tallafi. Bugu da ƙari, uwar gidan gwamnan jihar Hajiya Huriya Dauda Lawal ta kuma ba da kayayyakin abinci, turamen atamfa, kuɗaɗe da dai sauransu ga mata a cibiyar wa'azin mata da ke garin Gusau.
Daɗi kamar an goya ni an kai ni Maka ni yau.
Na gode ƙwarai, Allah ya sa muku albarka.
Ta Allah ka biya ya saka da alheri.
Da wannan ne gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ke kira ga ɗimbin al'ummar musulmin jihar Zamfara da a yi amfani da wannan dama mai tarin albarka wurin ci gaba da addu'o'in samun zama lafiya a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Mu tuna fa, yawan addu'o'in da muke shi zai kai ga samun nasarar zama lafiya a wannan jiha. Wannan saƙo ne daga sakataren hulɗa da 'yan jarida a ofishin uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Zara Musa.
Allah ɗaukaka martabarki, ko ina kike ya tsare ki, a cikin duka lamuranki, ya haɗa ki da masu son ki.